Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa Yalwa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ƙara matsowa Ladi ta yi kusa da Hajja don ganewar da ta yi cewa maganar da za su yi mai mahimmanci ne sosai. Hajja ta ce wa Ladi, ki bari zuwa jibi in Allah ya kai mu akwai inda zan kai ki. Da murna Ladi ta bar gidan don farin cikin ta kusa samun mafita. Buhari yana a majalisar Malam mahaifin shi ya hango. Buhari yana a majalisar Malam mahaifin shi ya hango dawowar mai ɗakin nashi a cikin zafin rana. Cikin rayuwar shi yake masifa da ita, yana faɗin rashin zaman gida irin na Ladi. Amma tana isowa gurin da suke sai cewa ta yi an gaishe ku. ‘Yan kaɗan ne suka karɓa mata da cewa sannu kin dawo, ta amsa da faɗar i, Allah ya dawo da ni lafiya. Daga haka ta shigewar da ciki inda Malam da ɗanshi Buhari takaici ya hana su cewa ƙala. A cikin gida ma haka mata suka dinga gaida ta suna mata sannu da zuwa, sai dai ta ce yawwa. Ita ko sai cewa take yi an gaishe ku, an gaishe ku dai. Tas ta samu shiyyarta don Mina ta gyara mata shi tas. Amma halin ƙiyayya irin na Ladi sai cewa ta yi wai Minat ba ta zuba mata ruwa a randar ƙasarta ba. Tun daga inda take take kwaɗa wa yarinyar kira. A gigice Mina ta fito tana ƙoƙarin ɗaura ɗankwalin atamfar da ke kanta. Cikin masifa take cewa wa kike son ya cika randar ruwa da na ga baki ɗebo ruwa ba, kin zuba min ba? Mina ta buɗe baki da niyyar ta yi magana amma kuma sai kawai ta kasa saboda idonta da ya kawo ruwa. Salati Ladi ta sa a lokaci guda tana tafa hannayenta cikin mamaki. Mina, ko uwarki ta hana ki min ɗan aikin da kike taya ni ne kuma? Cikin mamaki Mina ta ɗaga kai ta ɗan kalli Ladi don jin cewa wai aikin da ta sha ɗan kaɗan ne. Hakan ne ya sa Mina jin wani irin ƙululu a zuciyarta. Ita gaskiya ta gaji da wannan kawaicin da Inna ke sawa tana yi wa Mama Ladi aiki. Wacce kuma duk cin mutuncinta a kansu ne yake ƙarewa koyaushe. Saboda mugun tsanar da Mama Ladi take wa mahaifiyar abin har ya shafi ɗiyarta. Wanda hakan ba ƙaramin ɓata wa Minat rayuwa yake yi ba. Don haka a zuciyarta ta sha alwashin cewa daga yau za ta san abin yi. Daga yau za ta san abin yi a kan Mama Ladi, wacce duk wannan aikin da ta sha tun safe ba ta gani. Sai ko ƙarin ci ma uwarta fuska da take yi. Bayanin da malaminsu ya yi musu amma ita Mama Ladi ba wai ta fahimci abin da yake nufi ba ne. Wani kwallo mai murfi wadda ita Mama Ladi ɗin take gani a cikin jerin ɗakin Hajiya. Ta san shi, shi ne malam ya rufe da wani baƙin ƙyalle ya ce su ɗauka zuwa gida. Amma kada su buɗe sai bayan kwana 40 cif sannan ta buɗe. Daga wannan ranar da za ta buɗe ƙwallon duk kukan abin da ta ji a ciki shi ne za ta dinga yankawa. Da jin an ambaci yanka gaban Mama Ladi ya yanke ya faɗi ras, saboda jin an ambaci yanka a cikin al'amarin. Dan dai ita dai a iya saninta yanka wani abu ne na mushrikanci. Tana son tambaya amma Hajja ta tattare da godiya gurin malam. Haka suka biyo hanya Hajja na ta koɗa malam da aikin shi tana kuma yi wa Mama Ladi barka da samun wannan abun a cikin sauƙi. Da yake dare ne, Mama Ladi bata samu wani matsala ba gurin shiga da kwallon gida. Can ta samu ƙarƙashin gadonta ta tura shi ta ɓoye ba tare da ta buɗe ba kamar yadda malam ya umarce ta ta yi. Sai dai tun ranar ta sa yara suka ɗebo mata duwatsu ta ɓoye. A kullum tana ƙidayawa guda-guda tana jefawa don gudun mantuwa. Sai dai duk abin da take yi sam Mama Ladi ba ta yarda ta yi nisa da ɗakinta. Don gudun kada ƙaddara ya kai wani gurin kwallon ya buɗe ya ɓata mata tsari. Wannan kaffa-kaffa da take yi ya sa mutanen gidan gane cewa Mama Ladi tana a cikin wani yanayi a 'yan kwanakin nan. Rana ake yi yau kamar kullum don yanayin garin kenan da yawan zafin rana. Daga makarantar boko suke tafe kowaccensu sauri take yi ta samu ta isa gida. Makarantar jeka-ka-dawo ta 'yan mata da ke Badariya suke zuwa wato Salamatu Hussaini da ke cikin tsohon makarantar Abdullahi Fodiyo. Isar su gida a cikin gajiya ya sa su kowacce ta nufi sashensu.
Minat na isa ta samu ta cire takalmin sandal ɗin da ke a ƙafarta. Tun a waje ta fara cire hijab ɗinta saboda ba ta son shiga ɗakin su da kayan makaranta a jikinta. A cewarta, rigar yakan yi warin jemage ne da ke makarantarsu. Daga ita sai unders ɗinta ta shige ɗaki inda ta ɗauro zani zuwa wurin wanka. Wani yaro na cikin masu ɗaukar karatu yake ce mata wai Mama Ladi tana kiranta. Kamar bata ji shi ba har za ta wuce yaron ɗan aiken Mama Ladin. Kamar bata ji shi ba har za ta wuce yaron ɗan aiken Mama Ladin. Saboda wani irin mugun haushi da ta ji a cikin ranta. Mutum ya dawo ko sallah bai yi ba, za a fara sa shi aiki kenan. Muryar mahaifiyarta ce ta ji tana cewa cikin irin sanyin maganarta, da fa ke ake magana 'yar mama, kina yi kamar baki ji shi ba. Baki gaba Mina ta ce, Mama, ko fa sallah ban yi ba, ban ci abinci ba. Kai mahaifiyarta ta kaɗa kawai don takaici, ba za ki je ki ji ko me take kiran ki a kai ba. Muryar Baba Sama'ila ne suka ji a bayansu yana cewa yanzun fa na ga shigowarsu daga makaranta. Ba ta ko ci abinci ba, ki ce yarinya ta je don dole? Ko ta tafi can wani abincin Ladin za ta ba ta hala. A'a malam, wai gani ne dama kada yaya ta ce kuma ba a tura ta ba. An ƙi tura ta ɗin. Ba tana da yara a ɗakinta ba, wai ta je mana duk abin da Amina ke yi mata. Ba tana da yara a ɗakinta ba, ta je mana duk abin da Aminan ke yi mata, ta sa su su yi mata. Wallahi na gaji da wannan irin baƙar ɗabi'ar. Yaro ya dawo amma bai da hutu shi. Duk yanda aka yi haka ɗan aiken mama ya zayyana mata zancen. Inda ba ɓata lokaci ta nufi sashin na Baba Sama'ila. A gaida mai ƴa, shin ni za ka gwada ma haihuwa? Au, ashe ka haihu? Ban ga alama ba tunda ban ga kina aka gwada ma haihuwa shin? Au, ashe kin haihu Ladi. Ban ga alama ba tunda ban ga kina gwada masu rashin mutunci kamar yadda kike wa sauran ɗiyar mutane ba. Eh, lallai Sama'ila, yanzu akan ƴarka ta fari kake faɗa min haka? Ka je ka jiƙa ta. To ka je ka jiƙa ta tunda kunya bai ishe ka ba. Ba zan jiƙa ta ba, amma yanzu kam daga dawowarta daga makaranta ko abinci da sallah ba ta yi ba, kike zuwa ki ce wai ta zo ta yi miki aikin wahala. Mamaki sosai ya kama Mama Ladi, ganin cewa yau wai ita ce ke magana ana mayar mata da amsa. Don ita a tunaninta duk ta shanye mutanen gidan gaba ɗayansu, shi ya sa take taka kowa yadda ta so. Abin da bata sani ba shine duk gidan kawaici ake mata akan mijinta Baba Buhari. Dattijon kirki mai mutunci da zumunci da sanin ya kamata. Don kowa a gidan tamkar nashi yake ɗauka. Bai bambantawa tsakani sam. Wannan dalilin ya sa da daɗewa Baba Sama'ila yake wa Mama Ladi halarci a kan 'yarshi Amina, wacce mutanen gidan da na shiyya suke cewa Minat. Juyawa Mama Ladi ta yi da surutai a bakinta zuwa sashinsu. Yarinyar da suka dawo tare da su Minat daga makaranta. Tana zaune saman ƙofar ɗakinsu tana juya shinkafa da miyar manja da nama. Gefe guda kwaf ne wanda ta ɗebo fura mai sanyi a ciki. Ga gorar da ke ɗauke da ruwan sanyi. Tambayar mama take yi akan yaya aka yi, don jira take yi mama ta taso Mina a gaba ta zo ta ci mata mutunci. Ke rufe min baki. Ganin da ta yi cewa ran mahaifiyarta ya ɓaci sosai ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Sai dai tana yi tana ɗan ɗaga kai tana duban hanyar shigowa ko za ta ga Minat ta shigo sashin nasu. Daga inda malam yake zaune ya ga fitowar Minat da wuri zuwa cikin ɗaukar karatu. Malam ya yi mamaki ƙwarai don ganin cewa yau jikar nashi ta fito ɗaukar karatu da wuri, ba tare da ta makara ba. Duk da suna da manyan ɗakuna waɗanda suka ɗan ɗara su, duk da suna da manya da kuma waɗanda suka ɗan ɗara su, amma hakan bai hana wannan yarinyar cimma manyansu ba. Ga karatu, hakan ke ƙara sa kakan nasu jin ta a jikin shi sosai. Ga shi kuma ba wai wani daɗi mahaifanta ke ji a cikin gidan ba. Hakan ko ya samu asali ne na rashin ɗan uwan haihuwa da shi Baba Sama'ilan bai da shi a cikin gidan. Gwaggo Hafsi ce kuma ta yi aure ita a garin Kalgo. Sai in ta shigo gari, Baba Sama'ila ba ƙaramin jarumi ba ne, don har aikin soja ya tafi amma bai wani daɗe ba ya bari, saboda mahaifin shi da baya son wannan aiki. Yanzu mota ya saya yana shiga ƙauyuka yana ɗauko itace da sauran kayayyaki, yana shigowa da su gari. Amina, yau ya aka yi kika fito da wuri ko uwar taki ba ta nan ne?
Malam ke tambayar ta a cikin wasan jika da kaka da yakan mata wani lokaci. Murmushi ta yi ta ɗan noƙe kanta a cikin hijabi ba tare da ta ba shi amsa ba. Sai can ta ce, Baba ne ya ce min in taho makaranta. Wai daga yau ya yanke aikin nan da nike zuwa ina yi wa mama kullum, don kada a wuce ni a karatu. Murmushi Malam ya yi kawai don ya daɗe da sanin cewa wata rana hakan zai faru. Don dai irin yadda mama take nunawa bai dace ba sam, saboda babu adalci a cikin tafiyar. Baba Buhari ne ya shigo gida ɗauke da buta a hannun shi, da alama ruwa yake so a cikin butar. Wurin randar ruwan ya nufa da niyyar ɗiban ruwa don ya zuba a butar. Muryar Mama Ladi ce ta bayan shi take cewa, yau kan ai mai ɗiya ya hana ɗiya ta ɗebo ruwa. Yau Sama'ila ya gwada min bai da kunya, don ko nauyina bai ji ba. Ya kalli idona yake cewa wai ɗiyarsa ta dawo ko hutawa ba ta yi ba, zan dame ta da baƙin kira. Saroro ya yi tsaye da buta a hannun shi yana sauraron ta. Sai da ya tabbatar ta gama ya nuna ta da hannun shi da ke ɗauke da moɗan randar ruwan ya ce, ke Ladi, ke Ladi, wallahi ki ji tsoron Allah, daga dai yau Sama'ila ya yi magana kan Amina kike cewa wai ya gwada miki rashin kunya, ya faɗa kan ‘yarsa ta fari. Wallahi Ladi ki ji tsoron Allah ga al'amarinki. Duk yadda mutanen nan suke kau da kansu ga al'amarin ɗiyarsu bai ishe ki ba, sai kin yi musu ƙazafi. To, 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 ka shigar ma ɗan uwanka kenan ko? Dan ba yau ba na san ba ka son abin da yarinyar nan take min. Ai da tun wuri sai ka gaya min na sani ko? To ai yanzu kin sani ko? To sai ka je inda za ka samu ruwan zuba ma butarka tunda ba ta taho ta ɗebo mana ba. Wannan magana shi ne sanadin duk wani wahala da Minat ke yi wa Mama Ladi. Sai kuma ƙiyayya abin ya koma masu sosai. Don sam daga mahaifin da matar har yaransu ba a shiri tsakaninsu da sashin Mama Ladi. Don dama gurin ita kishiyar mama ɗin Baraka wacce babu ruwanta da zancensu. A gajiye ya dawo daga gurin aiki tare da ledoji manya a hannun shi. Da ƙyar ya samu ya shigo gidan nashi don nauyin kayan da ya ɗauko. A falo take zaune daga ita sai 'yar shima a jikinta sai littafin da ke hannunta tana karantawa. Kanta babu hula ko ɗankwali. Da sallama ya shigo gidan, ita ma Sadiya sau ɗaya ta ɗaga kai ta kalle shi ta kawar izuwa abin da take yi. Ba tare da ta ƙara ɗaga kai ko ta miƙe ta taya shi karɓar kayan ba, ta ce mai sannu da dawowa. Uhum, ya ce mata cikin rashin sakin fuska ko walwala. Kayan ya ajiye a gabanta saman tebur ya wuce direct gurin firij. Gorar ruwa mai sanyi ya fito da shi daga cikin firij ɗin. Kai ya kafa har sai da ya shanye ruwan sannan ya cilla gorar ta bayan shi. Shi da kanshi ya dawo gurin kayan da ya ajiye ya fara fitar da su guda-guda. Duk hakan bai sa ta ajiye littafinta ta dube shi ba, sai ma ƙara miƙe ƙafa da ta yi tana kaɗawa. Sadiya, Abubakar ya kira sunanta a cikin nuna son ta maida hankalinta zuwa gare shi. Littafin ta aza saman cinyarta ta ɗan dawo da dubanta gare shi. Hankalinta gaba ɗaya ya koma gare shi don son jin me zai ce mata. Da farko kayan sitirin da ya sayo mata su ya fara turawa gabanta. Ɗago kai ta yi tana son jin ƙarin bayani daga bakin mai gidan nata. Wannan kayan naki ne, ki dinga amfani da su please. Sai kuma waɗannan kayan. Ya nuna mata kayan leda, kayan abinci ne, ki kai su duk inda ya dace a ajiye ko wani daga cikinsu, a ajiye kowanne daga cikinsu. Daga haka Abubakar ya miƙe zuwa ɗakin kwanansu don ya ɗan watsa ruwa a jikin shi. Abubakar bai fito ba sai gab da sallar Magrib. Don shi mutum ne mai son yin sallah a cikin jam'i kamar yadda sunna ya koyar. A gurin da ya bar kayan a gurin ya same su kamar yadda ya bar su ɗazun. Mamaki sosai ya kama shi don shi a iya sanin shi a gida idan mahaifansu sun shigo da kaya, tun daga nesa mace za ta zo cikin ladabi ta karɓi leda ko kayan a kai su inda ya dace. Amma shi sai ga shi yau ya sayo wa matar shi abu amma ta nuna mai halin ko in kula da su. A gurin da ya bar su a gurin ya same su. Kamar ɗazun. Shin ko don ba ta san kuɗin da ya kashe ba ne a kan sayayyar da ta wulaƙanta? Wata zuciyar ta ce, kawai rashin ɗa'a ne da rashin tarbiyyar ƙwarai da bata samu ba. Sai bayan ya je sallah ne ya dawo ya kwashi kayan abincin zuwa inda ya dace ya kai kowanne. Daga wannan ranar ne ya sa wa rayuwar shi haƙuri a kan duk wani al'amari na zamantakewar wasu. Na zamantakewar su. Abubakar mutum ne mai ƙwazo a gurin aikin shi. Dan shi dama irin mutanen nan ne talent. Sosai ya yi fice gurin manyan ma'aikatansu wanda hakan ya sa yana halartar seminar kala-kala a ƙasar har ƙasashen waje ma. Don haka kuɗi ke shigo mai ta hanyoyi da dama daga gurin aiki.
Tun safe yau idan ta shiga ɗakin ta sai ta dinga jin kamar kukan kaza wacce ta haihu. Amma ita ga tunaninta ƙila kaza ce a bayan ɗakin take kiwo har take ji a cikin ɗakin. Bayan shigar da fitar da take yi a ɗaki sai ji take abin ya tsananta. Mamaki sosai take yi ya aka yi har kaza ta shigo mata ɗaki ba tare da ta sani ba. Neman gurin da kazar ke kuka Mama Ladi ta fara yi saboda kukan ƙara tsanantawa yake yi. ‘Yarta Samira ce ke tsaye tana taya ta duban kazar. Dukawa ta yi ƙarƙashin gado don ta gani ko dai akwai kazar a ciki. Sak kukan a ƙarƙashin gado yake fitowa. Nan Samira ta ɗago kai ta ce wa Mama Ladi, "Mama, ina ga a nan ta ɓuya don kukan ta nan yake fitowa. Shin wai mene ne a cikin waccan kwallar da nake gani?" Gaban Mama Ladi ne ya ba da wani irin dam a lokaci guda. Ba abin da ya zo mata a rayuwa a lokacin sai zancen kwalla da malaminsu ya ce kwana 40 cif ta buɗe. In kuwa ba ɗimuwa ne ya kama ta ba tana ganin yau kwana 40 kenan cif ga lissafin da take yi na ƙirga dutse. Da sauri ta ce wa ‘yarta, "Ke maza ki bar gurin nan, ki je ko? Sai yanzun na tuna ba kaza ba ce ba, daga waje ne sautin kukan ke fitowa." Da mamakin mahaifiyarta Samira ta ɗago daga duken da take a ƙarƙashin gado. Kallon uwar take yi ta ce cikin ɗan tsoro, "Mama, wallahi a cikin ɗakin ne. Don wallahi kin ga waccan kwallar da nake gani kamar daga ciki nake jin motsi da kukan kazar. Kai Allah yau ya gwada min yarinya da surutun tsiya. Shin ba na gaya miki cewa ba kaza ba ce ba? Kuma ai ni ma ba a nan kukan yake fitowa ba." Samira dai miƙewa ta yi tare da nufar ƙofar fita wajen ɗakin zuciyar ta fam da zargi da tsoro. Ita ko Mama Ladi a lokacin tamkar ta tsula fitsari a tsaye don tsoro. A hankali ta ɗan leƙa ta gani idan ‘yar tata ta bar gurin. Hanyar fita daga sashin nasu ta hango Samira. Kira ta sa wa ‘yar nata, da sauri Samira ta juyo zuwa kiran maman nata. Sai dai a zatonta mama ta ga kazar da ke kukan ne. Dan dai ita tabbas ta ji kukan kaza a gurin, dan ta leƙa ƙasan gadon mahaifiyarsu. Mama ta ce, "Kina ji na? Saura na ji kin gaya wani cewa ga abin da muka ji. Wallahi yau sai na ɓata miki rayuwa. Dan na san ki da yawan surutun tsiya." Baki Samira ta turo gaba tana cewa ƙasa-ƙasa, "Ni ina ruwana da wannan maganar? Shin me zan faɗa?" Da haka ta juya abinta ta bar gurin zuciyarta tana mai jin haushin cewar da mamanta ta tana da baƙin surutu. Da sauri mama ta ja ƙofar shigowa ɗakin da ta rufe bakinta ɗauke da kalmar bismillah ta miƙa hannu. A hankali ta jawo kwallar. Cikin ɗan tsoro ta buɗe bakin kwallar don ganin ko meye a ciki yake wannan kukan. Zaune yake a ofis ɗin shi, aiki ya mai yawa don a tsakiyar wata ake. Irin wannan time ɗin ayyuka kan yi wa ma'aikata yawa ne sosai. Kanshi a duƙe yake yana fama da rubutu da ke gaban shi. Masinjan shi ne ya shigo ofis ɗin da sallaman shi. Mutumin yana da ƙoƙarin girmama na gaban shi sosai. Duk da ya san cewa ya girme masu sosai, sai duk da ya san cewa ya girme musu nesa ba kusa ba, amma hakan bai sa ya yi musu girman kai a kan aiki ba. Hakan ne ya jawo mai samun alheri ga ma'aikatan da yake aiki tare da su. Abubakar ya ɗan ɗago don jin an yi mai sallama an shigo ofis a wannan lokacin da kowa ya nutsu yana aiki. Duk da yawan ɗaure fuska irin na Abubakar, idan ya ga Baba masinja yakan saki fuska. "A'a Baba, kai ne kake tafe, shigo mana ƙaraso. In ce dai lafiya ko?" Abubakar ɗin ke tambayar shi ba tare da ya ɗaga kanshi daga aikin da yake yi ba. "Lafiya lau malam, sai alheri. Dama wani baƙo ne yake tambayar ka daga waje. Shi ne na ce bari in masa iso, ko ka san da zuwan shi?" Mamaki ne sosai a fuskar Abubakar ɗin, don dai shi ya san cewa bai da wani wanda zai zo ya same shi. Asali ma shi tun zuwan shi garin Lagos bai yi aboki da kowa ba. Iyakar shi daga gurin aiki sai gida sai kuma maƙwabtan shi da suke ɗan gaisawa sama-sama da shi. Cikin mamaki Abubakar ɗin ya ƙara tambayar Baba Masinja, shin baƙon shi ne kuwa? Baba ya ɗan gyara tsayuwar shi da kyau ya ce, "Ƙwarai kuwa, don ma har da sunanka da kuma adireshinka ya zo." Ɗan shiru ya can kuma sai ya ce, "A shigo da shi kawai Malam Mudi." Da sauri Malam Mudi ya juya zuwa inda ya fito don ya wa baƙo iso. Turo ƙofar da aka yi ya sa Abubakar saurin ɗaga kai don ganin baƙon. Cikin sauri ya ɗago kai ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Baba Wada," da ƙarfi. Shi ma dai Baba Wadan cikin jin daɗin rashin shan wahalar da bai yi ba sosai gurin neman gidan ɗan yayan nashi.
Ya sa shi saurin washe bakin shi. Cikin jin daɗi da nuna kulawa suka yi ban hannu da junansu, tamkar wasu abokai. "Baba, daga ina haka?" Abubakar ya tambaya cikin mamaki. Ganin baƙon nashi ne ya sa Malam Mudi masinja ya juya da sauri zuwa waje. Ba a yi wani daɗewa ba sai ga shi ɗauke da kwalbar Maltina da take away a hannun shi. Wannan abin ya sa Abubakar ƙara jin daɗin Malam Mudi masinja. Malam Mudi ya kawo wani ɗan tebur ya ajiye mai a gaban shi tare da ajiye abincin a saman tebur ɗin. Ya wa Baba Wada wanda ke ta faman raba ido ga ofis ɗin ɗan yayan nashi. A tare suka juya zuwa gida inda Abubakar ke nuna jin daɗin shi. A tare suka juyo zuwa gida inda Abubakar ke nuna jin daɗin shi, sai tambayar Wada yake yi labarin kowa a gida, yana ba shi amsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.